والسلام على نبي الإسلام سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah, Ubangijin da ke da kowa da komi, wanda ya gama halittanmu ya kuma halicci ayyuka da muke yi, ya ce bisa kansu zai mana hisabi. Ka aikata alkhairi, za ka ga alkhairi tun nan duniya, alkhairi ya bi ka cikin kabarinka, ka tashi gabansa ka ga alkhairi, ya sa ka aljanna a lokacin da baka zata ma kai dan aljanna ba ne. Allah kai mana haka. In kuma kai aiki da Allah baya so, wanda bai so ne ma Allah ido ba, to shakka babu za ka wahala a duniya, ka mutu ma wahalalle, a bisa ka a kabari kana wahalalle, ka tashi kiyauma Ubangijin Allah ya jefa ka wuta, kuma ba wanda ya isa ya tambayi Allah me yasa Allah ya yi haka. Sai sa kowa ya yi ƙoƙari ya jaddada yanayinsa kuma ya kare kansa. Kan in shiga cikin zance da zai yi dan minti kadan, ina son mu sani yin alkhairin mutum da yawan sonka da Allah da musulunci da musulmai, to nan duniya kake fara cin amfanin shi kan ka kai kiyama. Kada ka zauna kana ga musulunci da muke yi, sai dai kiyama za mu ga ladan shi, ko a'a, abin da muke yi tun nan duniya ake gani. Rubu'ayyub ya ba ainihin Rustum labari a ranar da ya sauka kasan Farisawa a Iran, da shi da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masu girma, Allah kara musu yarda. Rustum ya tambayi Rubu'i, "Man ladhi ja'a bikum? Menene ya zo da ku cikin kasanmu? Mun yi yaki duniya duka don mu kara yalwata kasanmu, amma kasanku ba mu je ba, don da muka leka ta ba komi ciki. Shi yasa mu je mu yake ku, wani amfani za mu samu a ciki? Shi yasa mu Farisawa ba mu yake ku ba, Rumawa ma haka, domin kasanku ba wani abin romo da za a tsinta a ciki. To me yasa kuka biyo mu alhalin ba ku da komi, kuma ba ku da yawa, ba kuma da kayan aiki?" Sai suka ce masa, ai Rubu'i, sahabi mai girma, yana ba Rustum jawabi, ya ce abin da ya zo da mu nan shine mun zo ne kurum don mu fidda bayun Allah ga barin bautan bayun Allah, in so su bautaci Ubangijin Allah. Wa min jawril adyan, sa'an nan mu kuma ainihin fidda su ga cikin kuntatawa na wani bauta da mutane ke yi suke wahala kuma ba riba. Ila si'a wa adlil Islam, zuwa ga yalwa da adalci ta musulunci. Nan sai ya ce musu, wa min diqi duniya ila si'ati duniya wal akhirah, don mu fidda mutane a cikin wuya da masasi da kunci na duniya zuwa ga walwala da wadata da natsuwa da jin daɗi a cikin rayuwar duniya, in ya so ya wanze kuma su je kiyama su ji daɗi. Kaga wannan jawabu daqiq jiddan. Malaman tarihi suka ce mana da tarbiya cewa yi min diqi duniya ila sa'ati duniya wal akhirah, za fidda mu a cikin wahalan duniya don a kai mu zuwa ga yalwa da budewa da haske da hutun duniya, sa'an nan ya wanze kuma ya kai mutum ya samu hutu idan kiyama ta yi. Ashe lalle kan bautanmu yana ba mu riban duniya, ya kuma ba mu riban kiyama. Ubangijin Allah ka sa mu ga haka. Zance na baya da yawa, domin muna kan hanya kenan, wannan dan transit ne. Don Allah mai yin abin da ya ga dama, kamar da na yi bayani farko, khalaqakum wa ma ta'maluna. So muka so jiya da mu yi karatu tare da ainihin almaji ko kwa taliban ilimi Sa'an nan da al'umma masu son Allah da manzansa, she Ubangijin Allah mai iko mai komar ya sa ba mu iya tasowa da sauri ba, hanya kuma she aka samu matsala, she jinkirtar da mu, shi sa mun ƙare lokutanmu duka a Seme Border nan. To yau ne cikin yardan Allah, Allah ya shigo da mu kuma mun gode masa. Shi sa shigowarmu ya shiga karkashin wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Wannan shine abin da musulmi ke kai zancensa duka don ya samu natsuwa da walwala da hutu. Da Ubangijin Allah ka dinga zaban mana mafi alkhairin rayuwa, ka sa ko mu kare lafiya kana son mu ka yadda da mu, ka ba mu aljanna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan kiyama ta yi. Gajeren zance da zan yi shine mu dukanmu nan mu yi kokari a wurin tarbiyyantar da yaranmu, domin Allah shi ya tambaye mu. To sa'an nan idan kai kokari, kai gwargwadon naka, she ka biya ma kokarinka yawan addu'a. Addu'an ya fi ainihin tarbiyyantar da yaro ma canza yaro daga aikin banza zuwa ga aiki mai kyau. Shi ne ya kamata yi ma yaran yawa, a rage yawan tsinuwa da damuwa zuwa ga yara da aka haifa don wani lehi da suka yi cikin laifin duniya. Domin da ka ga mahaifi da dama ya damu da ɗansa, to sabida wani abu ne na roman duniya, so tari bai cika damuwa da shi wai don tsakaninsa da Allah baya da kyau ba. Bare idan yana samu yana tallafa masa bukata na biya, to daidai ne ke gano bari in bincika in ga halali nake ci ko haramu. To ashe wannan na nuna cewa akwai nema wurin iyaye su dinga yawan addu'a ma yara, kamar da ake neman mu dinga yawan addu'a ga kiyaman mu sama ga duniyan mu. Don in kiyama ta yi kyau, ma'anan shi duniya ma ya yi kyau ko da ka fi kowa wahala. Amma kiyama ba ta yi kyau ba, ko yaya ka moru a duniya, to ke an wahalalle gajiyayye gaban Allah. Za ka ga lalle kan ashe baka cancanta ma a halicce ka ba tun da baka samu aljanna ba. Don zuwanka duniya bai yi amfani ba. Shi yasa al'umma masu albarka, akwai wasu zantuttuwa da ke faruwa, shi nake son ja hankulanmu zuwa kai. Wani na ga kaman idan yaronsa ko ‘ya'yansa suka zamo yara na gari, kokarinsa ne. Shi dinga ainihin nuna alfahari a bisa ga kan fama da kudi da ababa da ya kashe bisa kan yaransa. Wani ya kashe wanda ya fi naka amma bai samu abin da ka samu ba. Wani ya yi tarbiya wanda ya fi naka amma bai kai inda ka kai ba. Ashe zabin na Allah ne. Don mu gane haka, mu je mu yi misali ga annabawa kurun, don mu daina ainihin zargi da tir da mahaifan yara idan yaran sun lalace ko sun gurbace. A dinga neman addu'a su ma su gyaru kamar da naka ya gyaru. Kamar da idan ka ga na wani ya gyaru, kake addu'a, Ubangijin Allah ya sa kai ma naka ya gyaru. Don Allah ya sa naka ya gyaru, sai ka ga na wani ya lalace, addu'a kake masa Allah shiryar da shi. Annabin sira alaihi salatu wassalam yana duniya, Umarawa guda biyu suna fitinansa kuma dukansu kumuzgai ne kafirai. Amma ya yi ma dayansu addu'a ya ce, "Allahumma a'izzal Islam bi ahadal Umarain." Allah ka ɗaukaka musuluncin ganawa da dayan Umar guda biyu. Malamai suka ce inda ya ce da Umarawa guda biyu da dukansu sun musulunta. Amma da yake ya takaita da Umar daya, she Allah ya zabi mafi soyayyen Umar a wurinsa shine Umar bin Khattab, she Allah ya bashi musulunci. To shi yasa daga nan nake son mu koma baya, mu leƙo mu dubi Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Komin iya tarbiyyar liman da malam da sarki da attajiri bai kai Annabi Adam ba alaihi salatu wassalam. Amma karshe yaransa she da suka yi hayaniya, rikici ya kai dai ya kashe guda. Alhalin ubansu mahaifinsu Abul Anbiya, Abul Bashar, uban halittu gaba daya, uban annabawa. Shi ya rene su, shi ya karantar da su, shi ya nuna musu Allah. Malamai ma suka ce a lokacin da suke wannan sabani babu ma wani shirka. Sabani ne kurum na hasada da ƙiyayya, irin wanda yau yana nan sauki a cikin al'umma. Kuma shi mai hasada Shi kada ne wanda Allah ke fara bashi ukuban laifi tun bai ma aikata laifin ba. Kaga mai hasada da nukura da kiyayya, Allah na sa ka ka ga azaban abin da kake yi na hasada kan ma kai hasada. Don da ka gane shi, she ka ga ka fara jin zafi a zuciyanka, ba ka jin nasuwa. Me yasa wannan? Ya an kai ma shine malam, ya an kai shine na'ibi, ya an kai shine liman, ya an kai ne shi dan gari kaza, shine wanda zai karantar da mu. To ciwo ya shiga cikin zuciyanka, bai da maganin. Allah bai so ka ba, za ka canye kanka ne tun kana da rai, ka je kuma Allah ya jefa ka jahannama. To shi yasa hasada babban alloba ne, Allah ka kiyaye mu. Nan mun gano cewa tare da tarbiyya da Annabi Adam alayhi salatu wassalam ya yi ma 'ya'yansa guda biyu, to amma ɗaya ya kashe ɗaya. Har ya zo yanzu a duniya, duk wanda zai yi kisa duka bisa kan hanyar banza, albaghi bi ghairi alhaqqi, shi ɗayan da yi kisan yana da ainihin commission na wannan kisa da aka yi hal aiki ya musa. Amma wanda ya musu tarbiyya, Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Mu dawo kuma zuwa ga wani annabin kuma, kamar Annabi Nuh alayhi salatu wassalam. Shi ma haka Allah ya yabe shi ba wuri ɗaya ba, wurare ne da yawa. Innahu kana abdan shakura, bawa na ne na so shi, kuma mai yawan godewa mani ubangijin Allah. Shi wa ke wannan? Shine Annabi Nuh alayhi salatu wassalam. Amma me ya faru a kansa? Gashi ya zo kan dansa, Allah na ce masa: la tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Kakka yi min doka ko tambaya game da abin da baka da iliminsa. Tsananin damuwa da Allah ya damu da dan nasa na lalaci, shi Allah ce innahu amalun ghairu salih. Bai ce innahu amila amala ba, bai ce shi ya aikata ayyukan banza ba. A in kana neman aikin banza, in kaga dankan nan shine banza ne sosai 10. To kaga daga nan annabin Allah ne, amma Allah bai sa dan ya samu rabon annabcin ba. In ba ka ba ya kiraye shi bisa kan tauhidi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ƙarshe ba uban martani na wanda bai dace ba. Ashe wannan na nuna baban yayi fama, Allah ne kurun bai bashi shiriyan ba. Ashe shiriyan nan da yaro ya zamo yaron ƙwarai, aiki ne na suwa? Na su ubangijin Allah. Shi sa addu'a ne zai yawa don Allah ke ka ga wannan. Kuma kan Annabi Yaqub alayhi salatu wassalam, ƴaƴan nasa 10 sun yi taron danji kan dan yaro ƙaramin cikinsu, Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam. Amma wannan bai nuna bai musu tarbiyya mai kyau ba. Gaba da a gidan Kana'an ba gidan tauhidi da ake kadaita Allah, ake bautan Allah ya kai gidan nasa. Amma shi Allah ya sa duk wani shetanci da ‘yan wanta ake yi duka, to wanda anin Annabi Yusuf da anin gidansa da yayininsa suka yi ya fi na kowane kabila da kowane gari da kowace gida. Kuma yana cikin Kur'ani birjik. Shi sa Allah ya kebe sura gaba da ya ce suransa ne, je ka ciki ka karanta. Duk kiyayya da kake ganin shi cikin danji, ko wani abin da kake ga ba yi maka shi da ya kamata a yi ma, a matsayinka kana son Allah ko kai na ƙwarai ne, to komin kwarayin takanka baka kai Annabi Yusuf ba, amma an yi masa abin da ya fi naka. To wannan ko bai nuna cewa Annabi Yaqub bai yi ƙoƙari a wurin tarbiyyantar da su ba. Yanayin Allah ne shi ke shiryar da wanda ya ga dama. Idan ka baro wurin, she mu zo zuwa ga ainihin annabin Allah alaihi salatu wassalam, wanda ubangijinmu Allah ya ba shi ainihin fiyayyen daukakan mutum a duniyanmu gaba da shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ya tarbiyyantar da shi? Kakansa da anin rafaninsa Abdulmuttalib ya anin tarbiyyantar da shi, shekara 2 ya koma ga Allah. Sa'an nan Abi Talib ya karɓe shi, ya zaunar da shi har ya kai shekara 40 da baya. Amma su biyun duka kafirai ne, su suka tarbiyyantar da shi. Amma da Allah zai yabe shi me ce? Wa innaka la'ala khuluqin azim. To inda kana bisa kan hali kyawawa ko masu girma, shin waɗannan kafirai biyu su suka bashi wannan hali? To me yasa su ba su zama 'yan aljanna ba? Ashe aikin na Allah ne. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Annabi sira alayhi salatu wassalam yayi fama ya samo rafanansa tun daga Abi Lahabi Haka baro wurin ka zo bisa ga kan Abi Talib, ga sunan dai birjik, ya kwato su ga barin kafirci. Amma Ubangijin Allah da bai nufe su da haka ba, Annabi bai iya aikata wannan ba. Ashe wannan na nuna cewa in ba Allah shi ya aje abin da ya ga dama ba, ni da kai ba mu isa mu iya mi wannan matsayi ba. Shi yasa abin da nake gaya ma kaina, nake kuma gaya ma al'umma shine, in Allah ya sa ka samu yara na ƙwarai, to ka gode ma Allah. In baka samu na kwaran ba, to ka koma baya ka kai ƙara zuwa ga Allah, shi ke gyara su, ba mai gyara shi Allah. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, Allah ya ce mana wa Zakariya idh nada rabba. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ya kiraye ubangijinsa, yana neman Allah ya bashi da. A lokacin nan Ubangiji Allah ya ce fastajabna lah, mun hansa masa kira da addu'a da ya mana, wa wahabana lahu Yahya, sai ce wa aslahna lahu zawja. Kaga malamai suka ce mana ashe bai da da a wurin matan shi nan ma, she ita matan ma da kanta gurbatacciya ne, ba mata ne da ake samun nutsuwa a wurinta ba, fitinanna ne sosai. Amma yayi hakura da ita, kuma Allah ya ani nuna masa kamar rabon haifuwa dai ba shi wurin ita wannan bauyan Allah. Amma da ya tashi addu'a, ko ina dai zai samu diya, Ubangijin Allah ya ce Allah ka bani da. Marhaba da liman, masha Allah alaikum. Kaga wannan da Allah ya hansa addu'a, she ya bashi anin da a wurin wannan macen nan da dama ba ta da nasuwa, wanda aka tun gama ƙare anin neman anin wani haifuwa a wurinta, to daga wurinta ne aka samo dan. Dan kuma da aka samo original ne, ya fi anin daidaikun al'umma da aka same su cikin duniya duka baki ɗaya, muddin ba kai ba annabi ba ne, shine Annabi Yahya. A wurin mace da ba mace da mijinta na samun nasuwa a wurinta ba. Bayan Allah ya bata dan, shi Allah ya ce aslahna lahu zawja, shi muka kuma gyara masa matansa. Ashe kan ta samu dan, in kana neman bala'i ko balbalin bala'in mace a duniya, ita a original. Amma kaga ya haƙuri da ita, shi Allah ya bashi da a wurin, sa'an nan ya kuma gyara ita karan kanta, ta canza ta zamo na ƙwarai. Ashe in dai iyaye ma sun lalace, Allah na iya canza su. Ashe abin da suka zo da shi sauƙi ne Allah ya canza. Ta shi sa addu'anka ne kurum Allah ke buƙata, kuma Allah ya gagara, dama gagara koyo ne, gagara misali, wanda idan ka roke shi dai shi baka da yawa. Ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Inda ya roka wannan addu'a da ya ce Allah, abin da nake bukatan wurinka, ina son ka sanya min waziri a cikin ahalina, Haruna akhi, Haruna nake so ka bani, na zaba waziri na. Shi yasa kai ma haka, in kana zama a nan Alaba, ka kokarta ka dubi mutumin kirki da ya fi ka kirki da alkhairi, ka nemi Allah ya sa shin nan ya zama abokin tafiyanka. Don ba abin daraja da yake ka samu mutumin kirki kan da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nuna, kai maka samu irinsa. Ya ce kai nusabbihaka kathira. Don abokin kirki ya taimaka maka ku bautaci Allah tare, ku yi ma Allah kirari, ku tuna da Allah, ku anin shiga cikin yanayi da Ubangijin Allah ke son ku a lokacin da ka samu abokin kirki wanda ya fi ka. Kai nusabbihaka kathira, ya ce wa nadhkuraka kathira. Idan mun shiga cikin halin nema ba mu samu ba, mu san dama ai ba mai bayarwa shi kai, sai mu dinga tunawa da ka. Shi sa riwayat da ta zo cewa Annabin sira alaihi salatu wassalam da ya zabi talauci, ya ce ma ubangijinsa, domin ijinuwa wata rana, aju'u yawman fa azkurak wa ashba'u yawman fa ashkurak. In dinga jin nuwa wasu kwanukan, sai in dinga tunawa da anin darajanka da allantakanka ya kai ubangijin Allah. Wata zubin kuma idan na koshi, sai in dinga kai maka godiya, don ban zamo mai samun abin da na ci ba sai da hannunka. To kaga shi wannan na nuna mana kana bukatan abokin ƙwarai da za zauna tare. Nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira. Nan innaka kunta jura da ƙarshe ƙarshe mai Allah ya ce masa, sai ce walaqad mananna alayka marratan ukhra. Laqad mananna alayka marratan ukhra, kamar yana ce masa ne, ai abin da ka nema na baka, kuma wanda ma baka yi tunanin shi ba na kara maka.
Ga Annabi, ga Haruna na zabe shi na baka, ku tafi tare, ku yi da'awa tare, abin da ka faɗa gaskiya ne, duk sifan da ka ni bayani haka ne, shi yasa na doke shi na baka. To akwai abin da ma baka roka ba, yau shi kuma ya shiga cikin dangin annabawa, ba zallan mai bauta na ba ne, ba annabe ne wanda bayan manzannai ba wanda ya kai shi daraja. Waye ba da wannan? Allah. Amma da Annabi Musa ke roka, ai bai ce masa ka bashi annabci ba. To haka muke, lokacin da kake addu'a mai kyau, abin da zai taimaka addu'an ya cika, sai Ubangijin Allah ya baka dukansu baki ɗaya. Allah ke mana muwafaka, Allah sa mu kare lafiya, Allah ba mu dama mu dinga ainihin ma 'ya'yan namu addu'a domin su iya su fita bisa kan hanyar banza zuwa ga hanya mai kyau, waɗanda kuma suke kan hanya mai kyau mu dinga yi musu addu'a don Ubangijin Allah ya sai da kuma ya aje mana su dukkan ajiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Za mu haɗu insha Allah kamar da malamai suka ba ku labari idan mun dawo daga tafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam ya ba mu taɓa ka lashe. Don wato ya taɓo mana wuri, wato wurin da muke neman sa ruwa a jallo. Wato ya taɓo mana wurin da dukkanmu, ga duk mai hankali shine abin da yake nema. Domin kyautatuwar zuriya shine kyautatuwar al'umma, musamman al'umma ta gaba. Kuma babu shakka, babu shakka, babu shakka. Ko da yake malamin, na san malami yana da wani karama. Wato ban sani ba ko kamar dai tare muke da shi a nan, kamar ya san babban ciwon da ke damunmu. In ma bai damun wani, ni yana damuna. Wato shine ciwon abin da ya shafi tarbiyyar da 'ya'yanmu. Domin aiki ne ja, wanda kowa ya sani aiki ne da yake da abokan gaba masu yawa. Abokan gaba da kaɗan ne, amma yanzu sun yawa ƙwarai da gaske. Domin abokan gaba ne wanda ba sai sun taso sun zo da kayan faɗa ba. Kayan faɗan yana nan a gindin ɗan kowane mutum. To, malam ya tunatar da ni yanzu yanzu bayan an yi addu'a, insha Allah akwai janaza da za a yi, akwai sallah da za a yi wa ɗan uwa, da fatan 'yan uwa kar su tafi, su tsaya su rabauta da wannan babban kaso wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu. Saboda haka, malamin in Allah ya yarda, wato kamar yadda ya gina maganarsa, ku bayi ba za ku so ba sai abin da Allah ya so. Ma'anar, ba za ku aiwatar da abin da kuka so ba sai abin da Allah ya so a aiwatar. Mun so malamin ya zo ya mana karatu ne kamar yadda ya saba bayan sallan magriba har zuwa illa masha Allahu. A ashe mu son mu daban, burin mu daban, abin da Allah ya so ya aiwatar daban. Alhamdulillahi, muna ƙara gode wa Allah kamar yadda mun yi dogon buri. A duk da takaitaccen buri muka samu yanzu 'yan mintuna kaɗan, amma mintunan sun fi awoyi masu yawa. Domin abin da malamin ya faɗakar da mu abubuwa ne masu resuna masu yawa, sai mu bi resunan domin mu amfana. Saboda haka muna fata Allah maɗaukin sarki ka kama mana akan iyalanmu da zuriyarmu. Babu shakka ana cikin kiɗima, bayan kiɗimar duniya da kuma kiɗima ta cikin gida ta al'umma, wanda yanayi da muka samu kanmu bai rasa wato nasaba da irin yadda muke gudanar da al'amuran rayuwarmu, wanda ke ƙunshe da rashin tarbiyoyi masu yawa. Kuma galiban za ka samu ya haɗa tun daga manyan har ƙananan, kowa da irin abin da ya shafe shi. Saboda haka muna neman taimakon Allah ya mana gudunmawa. Sannan malamin insha Allah ya sanar za mu sake wani burin, ko muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya aiwatar mana da shi. Shine insha Allah zai yi tafiya yanzu zuwa Niger ko? In Allah ya yarda, Allah ya dawo da shi lafiya daga nan zuwa ran Lahadi, in Allah ya yarda, ran Lahadi zai gabatar da karatu wanda za mu samu cikakken lokaci in Allah ya so. Kuma insha Allah da zarar abun ya ba da hasken za a aiwatar, za mu sanar da mutane, mutane kuma sanar da 'yan uwa musulmai don mu zo mu amfana da irin wannan gwalagwalan da malamin yake yawo da shi yana rabawa al'umma. Wanda ya fi kuɗi, ya fi gwal ɗin ma, Domin abubuwa ne wanda za su amfanar da mai shi duniyarsa da lahirarsa. Muna fata Malam, Allah Madaukakin Sarki, yadda ya taso da kai lafiya, Allah ya kai ka inda za ka je lafiya, ya dawo da kai lafiya, ka same mu lafiya, ka raba mana gwalagwalan, sannan ya kai ka gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Jibrin, yi mana addu'a.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد